To madalla, barka da kasancewa a cikin shirin takaitattun labarin wasanni daga nan Martaba FM tare da ni Muhammad Fatihu Go for Goal. Za mu fara shirin daga nan gida Najeriya kafin mu tsallaka zuwa ƙasashen ƙetare. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafar Wikki Tourists Promise Damala da yiwuwar sunan shi ya shiga kundin tarihin ƙwallon ƙafar Najeriya biyo bayan da ya zira ƙwallo cikin mintuna 4 da fara wasa a karawar da Nasarawa United ta yi nasara kan Wikki Tourists da ƙwallo 2-1 a gasar Premier Najeriya a birnin Lafiya. A wani labarin kuwa, mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafar Stoke City Michael O'Neill ya ce babu tabbacin tsohon kyaftin na tawagar Super Eagles John Obi Mikel zai fafata a karawar da ƙungiyar ƙwallon kafar wato Stoke City za ta ƙara da Nottingham Forest a gobe Talata cikin gasar Sky Bet Championship. Idan muka koma ɓangare guda kuwa, ƙungiyar ƙwallon kafar Arsenal ta bayyana ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafar Brighton and Hove Albion wato Tariq Lamptey a matsayin wadda zai maye gurbin Hector Bellerin idan har ɗan wasan ɗan ƙasar Spaniya ya koma ƙungiyar ƙwallon kafar Barcelona da take leda. Har ila yau, ƙungiyar ƙwallon kafar Juventus ta ƙasar Italiya ta janye yunƙurinta na ɗauko aron ɗan wasan tsohon ɗan wasan tawagar Jamus wato Mesut Ozil daga ƙungiyar ƙwallon kafar Arsenal a watan Janairu. A can ƙungiyar ƙwallon kafar Chelsea kuwa, ƙungiyar ta Chelsea za ta iya raba gari da mai horas da 'yan wasanta wato Frank Lampard idan har ya gaza samun nasara a wa'adin da ƙungiyar ta gindaya masa. A wani labarin kuwa, mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafar Manchester United Ole Gunnar Solskjaer yana da yaƙinin cewa Edinson Cavani na da rawan da zai taka a ƙungiyar ta United, kuma kocin ya ƙara da cewa ɗan wasan ɗan ƙasar Uruguay zai iya tsawaita kwantiraginsa a ƙungiyar ta Manchester. Tsohon ɗan wasan Manchester United wato Cristiano Ronaldo ya yi zarra wajen doke Thierry Henry da Eric Cantona wajen lashe kyautar matsayin wato mafi daraja a 'yan wasan da aka saya daga ƙasar Ingila. Har ila yau, ɗan wasan na Juventus ya lashe kyautar gwarzon ɗan ƙwallon ƙafa na ƙarni wadda aka gudanar a birnin Dubai na kyautar Globe Soccer biyo bayan doke Lionel Messi da Ronaldinho. Idan muka leƙa wasu rahotanni sun ce ƙungiyar ƙwallon kafar wato ƙungiyar ƙwallon kafar Real Madrid ta nuna sha'awarta wajen ɗauko ɗan wasan tsakiyar Manchester City wato Phil Foden. Lionel Messi ɗan ƙasar Argentina wato ɗan wasan na Argentina Lionel Messi zai ci gaba da zama a ƙungiyar Barcelona watan Janairun 2021, kuma ɗan wasan ba zai yanke shawara kan makomarsa ba har sai ƙarshen kakar wasa ta bana. A ɓangaren tennis kuwa, ɗan wasan tennis Roger Federer ba zai samu damar fafata gasar Australian Open ba, wadda shine karon farko da zai rasa gasar a tarihin rayuwarsa sakamakon raunin da yake fama da shi. A ɓangaren damben boxing kuwa, wato ɗan damben boxing ɗan asalin ƙasar Najeriya wato Rilwan Oyekola wadda ake kira da Scorpion ya zama sabon zakaran featherweight na duniya bayan da ya doke Lucas Montesino ɗan ƙasar Argentina a birnin Ibadan. Duka-duka abin da ya samu kenan a takaitattun labaran namu.